Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa, kuma gidan rediyon Dala FM ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Sunana Karimata Abdullahi Mai Kano. Idan har za ku iya tunawa, har yanzu dai muna cikin littafin Abin Alfahari Na na Sa'adatu Waziri Gombe. Inda shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce, Amal ita ce komai na, ita ce rayuwata da duniyata gaba ɗaya. Gashi a dalilinta za mu samu soyayyar uwa. Mai yafi wannan? Soyayyar Amal ta bani komai a rayuwa. Bana buƙatar wani abu fiye da haka a rayuwa sai godiyar Allah. Mahaifin Aisha ya ce, to alhamdulillahi, yanzu dai ka ɗau matarka ku tafi. Allah ya muku albarka ya kare ku da sharrin maƙiya. Kar a dinga wasa da addu'a. Dole sai kun tashi tsaye kuna yi wa junanku addu'a. Kuna yi wa kanku addu'a da abin da ya faru. Don abin da ya faru yau ba ƙaramin abu ba ne. Allah ne ya ga niyyarku da zuciyarku ya taimake ku, don haka a ci gaba da addu'a da aikin alkhairi. Mu ma nan za mu taya ku. Allah ya yi muku albarka. To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Amin suka faɗa a tare gami da godiya. Aisha ma ta rungume Amal tana taya ta murna yayin da Amal ke mata godiya da yi mata fatan alkhairi da addu'ar Allah ya bata abokin rayuwa nagari mai santa da ƙaunarta da gaskiya. Mahaifin Aisha ya ce, sai ku kwana a gidan nan ke da mahaifiyarki, gobe da safe ki bi mijinki ku tafi. Ita kuma za ta iya zama a nan har Allah ya sa mijinta ya wuce ta koma gidanta. Ya kalli Aisha ya ce, to sai ki nuna musu ɗakin da za su kwana ko? To Abba ta faɗa. A tare suka miƙe, Amal ta matsa kusa da mahaifiyarta ta ce, Mama, tashi mu shiga. Gami da kama hannunta, amma sai me? Shiru ta ji kamar wasa. Kamar gaske ta ja hannun mamanta, amma shiru. Ba su ankara ba sai gani suka yi ta faɗi. Subhanallahi suka faɗa gami da salati yayin da Amal ke kiran sunanta da ƙarfi. Mama, mama, ina ko motsi ba ta yi ba. Hankali a tashi a ruɗe suka yi asibiti da ita. Federal Medical Center Emergency aka karɓe su, a nan likita ya tabbatar musu dama tana da mummunan ciwon zuciya da hawan jini sun juma a jikinta. A wannan lokacin ma da taimakon oxygen take iya numfashi, hakanan tana iya rasa ranta a kowane lokaci. Wayyo, Amal ta yi kuka har ta gode Allah, ta yi addu'a har bata san me take faɗa ba saboda tsananin tashin hankali da ruɗanin da ta shiga. Mahaifiyarta ita kaɗai ce gatanta. Aisha da Aliyu ke tararrashinta, gaba ɗaya Aliyu ya ruɗe. Ganin Amal a halin tashin hankali ya kiɗa mashin. Sai dai ba shi da maganin matsalarta sai addu'a. Ya yi magana da likitoci ko za a fita da ita, suka ba da shawara ba amfani a ƙyale ta, tunda numfashin ma sai da taimakon abin shaƙar numfashi take yi. Sannan jikinta ma ya yi laushi, ba a son yawan jijjiga ta. Hakanan suka zauna zugum a asibiti har wurin 12 dare. Aliyu bai fita ba, yana tare da Amal. Aisha ce ma Amal ta sa ta tafi dole ba don taso ba. A cikin daren kuwa Allah ya karɓi ran Hajiya Bilki. Babban likitan ya kira Aliyu ya faɗa masa. Ya shiga tsananin tashin hankali kuwa. Shin ta yaya zai so mai yi wa Amal bayani? Sai dai ba yadda ya iya. Dole ne ya faɗa mata ya kuma yi mata nasiha. Ya same ta zaune ta yi tagumi, ta sa uwar a gaba wanda bata ma san ta rasu ba. Tana ta mata addu'a tana hawaye. Aliyu ya dafa ta, ta ɗaga kai ta kalle shi ta ce, Aliyu, ka ga mama ta ji sauƙi, har fa magana ɗazun na ji tana yi. Na ji kamar tana salati, sai na ga ta koma bacci. Kaga yadda fuskarta ta yi fari ta yi kyau, da alamar mama ta samu sauƙi. Idanunsa suka kaɗa kamar zai yi kuka. Ya ja ta gefe ya zaunar da ita bisa kujera suna kallon juna ya ce, Amal, ki yi haƙuri, ki daure ki jure mai ta yi wa mama addu'a. Kin san Allah shine mai bayarwa da hanawa, mai rawayawa mai kashewa. Kuma duk halin da Allah ya jefa bawa yana ba shi ikon jurewa. Ya jima yana yi mata wa'azi da nasiha mai shiga jiki sosai. Sannan ya ce, ina so ki yi haƙuri, ki rungumi ƙaddara. Allah ya yi wa mama rasuwa. Na san rashin mahaifiya da ciwo, amma ina so ki jure, ki daure, ki yi mata addu'a. Ya fi duk wani kuka da damuwa da za ki shiga. Da ki ɓata lokaci kina kuka, gara ki ɓata lokaci wurin yi mata addu'a da nema mata rahamar Ubangiji da sauƙin kwanciyar kabari. Me ta yi mata addu'a.
Ya tsira mata ido, ta yi shiru ko ƙwaƙwaran motsi ba ta yi ba. Sai hawaye ke gangaro mata. Ya kalle ta sosai, kina ji na Amal? Ta girgiza kai gami da share hawayenta ta ce, Allah ya ji kan mama da rahama, Allah ya yafe mata kurakuranta, Allah ya kai haske kabarinta, mu kuma idan tamu ta zo Allah ya kawo mana da sauƙi, ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. Amin, Aliyu ya faɗa yana tausaya mata. Hakan ya ji ta burge shi, tsananin santa ya ƙara shigarsa. Tabbas Amal mutum ce, samun irin ta ma a yanzu sai an tona. Ta miƙe ta nufi kan gawar mahaifiyarta inda ta samu an zare komai an lulluɓe har kai. A hankali ta sa hannu ta buɗe ta, ta zuba mata ido, ta yi mata kallon tsaf kallon ƙarshe, sannan ta fara tofa mata addu'o'i ba adadi. Ta jima tana addu'a sannan ta miƙe ta nufi inda Aliyu yake. Ta ce ina ga sai mu yi abin da ya dace. Ga asuba ta yi, mu samu a ba mu gawar da safe don a kai ta gidanta na gaskiya. Aliyu ya ce haka ne, ina ga tunda ta rasu daren Alhamis da safe sai mu faɗa wasu Alaji da duk wanda ya dace. A samun macen da za ku yi mata wanka tare, tunda akwai masallacin Juma'a cikin asibitin. Bayan sallah sai a yi mata sallah sannan mu kai ta makabarta. Ta ce tam kenan, haka za a yi, sai mu jira wayewar gari. Suna nan zaune Aliyu ya tsira mata ido, yana mamaki hawaye ko ɗigo ba idanta, sai jawur da idanunta suka yi. Duk iya ƙoƙarinsa sa da ido ta ƙi fir. Sai ma miƙewa ta yi, ta shiga bayi ta yi alwala, ta fito ta hau kan sallaya ta fara nafilfili. Tana zaune tana addu'o'i, shi ma hakan yayi har asuba, sannan ya nufi masallaci. Bayan gari ya waye sun gama komai, Aliyu nufi gidan Alhaji Ismail don shaida musu labarin rasuwar, yayin da ya bar Amal tare da gawar mahaifiyarta a asibiti. Yana sallama cikin gidan kuwa a tsakar gida ya samu Alhaji Ismail da mahaifiyarsa tare da su Maryam da Ummu Salama, sai Ibrahim da Suleiman ko suna makaranta. Tun daga ƙofar gidan zaka dinga jin kukan Maryam da muryar Hajiya Babba tana lallashinta. Gidan ko kaca-kaca saboda ba baiwarsu mai musu aiki da matar gidan mai kula da gidan. Ali dai maimakon a amsa masa sallama sai zagi ya fara sha da masifa, sai da ya bari sun yi sun ƙoshi har da cewa ai shi mai kuɗi ne, sai ya je ya siya wa Hajiya Bilki gida ya kuma nema mata wani mijin. Ali ya ce tabbas gida za ta tafi, gidanta gidan da ni da kai muna hanyar zuwa. Mu ma gidan da ba kuɗi ne zai siya ba, gidan da ba naka ba ko nawa, gidanta na gaskiya wanda Allah ya tanadar wa kowane ɗan adam musulmi. Allah ya yi wa Hajiya Bilki rasuwa kuma matarka ko kuma Maryam mahaifiyarku. Ya kalli Hajiya Babba ya ce ke kuma surukarki, daɗin duniyar kenan. Duk yadda aka jima a cikinta, duk wuya, duk daɗi, duk tsananin rayuwa takan ƙare ne a cikin ƙanƙanin lokaci. Sai mutum ya zama tarihi, ya zama tamkar bai taɓa zuwa duniyar ba. Don haka mu yi wa kanmu faɗa, mu dinga shuka alkhairi tun kafin lokaci ya ƙure mana, tun kafin mu tsinci kanmu a kabari, lokacin da nadama ba za ta yi mana amfani ba. Za a yi mata sallah bayan sallar Juma'a a Federal Medical Center. Idan har kana ganin za ka iya zuwa jana'izar matarka, uwar 'ya'yanka, to shi kenan. Ku kuma idan za ku iya zuwa ku ga mahaifiyarku ganin ƙarshe kafin a kai ta gidanta na gaskiya, to ni dai na faɗa muku na fita haƙƙinku. Dan ya juya ya sa kai ya fita, ya bar su wurin jikin su kam ya mutu, ya yi sanyi sosai. Tunis Umma Salama aka soma rusa ihu da kuka. Maryam dama kukan take, dalilin kukan ne dai ya canza. Uwa ba kayan wasa ba ce. Hajiya Babba ma ta shiga shawarar hawaye. Dukkaninsu ba wanda bai cuskunawa Hajiya Bilki ya ci mutuncinta ba. Gashi ta rasu, ta bar su ba tare da sun nemi afuwarta ba. Aliyu ya nufi gidan su Aisha, nan ya shaida wa mahaifinta. Addu'a ya yi mata game da alhinin rasuwa. Nan ya fita don faɗawa dattawan unguwa saboda zuwan jana'iza. Shi kuma Aliyu ya ƙarasa cikin gida ya shaida wa Aisha. Nan take hankalinta ya tashi, ta soma sharar hawaye tana tunanin Amal a ranta. Aliyu ke bata haƙuri game da cewa idan ta ga Amal ɗin ma za ta sha mamaki, don kuwa ta ɗau dangana da ƙaddara. Da gudu ta faɗa jikin Amal tana kuka. Amal ta ɗaga ta, a Aisha banda kuka, mi mata addu'a. Ta ce wa Aliyu ya ɗauko Ibrahim da Suleiman a makaranta, yayin da matar mahaifin Aisha suka haɗu suka yi mata wanka. Lokacin da aka zo tafiya da Hajiya Bilki, Amal ta ji kamar zuciyarta za ta fashe, sai da ta suma a lokacin. Tare da Alhaji Ismail aka kai ta da Ibrahim da Suleiman, aka yi mata sallah, aka kai ta gidanta na gaskiya. Lokacin da Amal ta farfaɗo ta buɗe ido, Ibrahim ta soma gani, sai Aliyu da Aisha suna tsaye kanta da Suleiman. Ibrahim yana ta kuka, ta janyo hannunsa cikin muryar tausaya ta ce, ka yi haƙuri Ibrahim, banda kuka, addu'a za mu yi wa mama kaji, ka yi haƙuri. Ya sake fashewa da kuka.
Adda Amal, mamata ta tafi ta bar mu. Ba mu da mama, ba mu da mai mana faɗa. Abu da yawa ya faru muna makaranta, rikicinku da baba, aurenki, rasuwar mama, duka sun faru lokaci guda. Adda, me yasa babba ke haka? Kar ka damu Ibrahim, wata ran zai daina, mama kuma mu yi mata addu'a. Kar ka damu. Adda Amal na tare da kai, zan maka duk abin da mama take maka, kaji? Ta mai da kallonta akan Suleiman. Suka haɗa ido, ya sunkuyar da kai, hawaye na zuba. Cikin sanyin murya ta ce, "Sannu Suleiman, ya haƙuri. Mun yi rashin mama, Allah ya ji kanta." Amin adda, shi ma ya fashe da kuka. Haka ta haɗa kansu tana ta rarrashin su. Aliyu ya zura mata ido yana ganin ƙoƙarinta da ƙarfin hali irin na Amal. Ita ma tana buƙatar a rarrashe ta, amma ita ke rarrashin su. Sun bar asibitin zuwa gidan Alhaji Ismail. Sun samu jama'a an taru ana ta karɓar gaisuwa da zuwa gaisuwa, ɗan unguwar kenan. Nan Aliyu ya nemi wuri ya zauna ana karɓar gaisuwar da shi. Duk da cikin mutane ne, Alhaji Ismail sai hararar yake. Amal ta tsugunna ta gaishe shi game da yi masa ta'aziyya, amma hakan ya dinga yi mata wani mugun kallo, yana ganin ta kamar wata bakar maciji. Nan ta miƙe ta cikin gida ta samu su Hajiya Babba, ita da Aisha, ta yi musu gaisuwa. Ta amsa sama-sama, su Maryam ko sai harara da bakar magana. Ana zaman mutuwa amma ban da rashin albarka, sun tsaya suna masifa, wai ta raba su da mahaifiyarsu, sanadinta suka rashin mama. Bata kula su ba, ta miƙe ita da Aisha suka hau tattara gidan da ya kaca-kaca, suka gyara ko ina suka share. Haka wanke-wanke har ɗakin mama da su Maryam ta shiga ta gyara da ɓangaren Hajiya Babba. Sannan ta ɗaura girki, haka suka dafa abinci. Aka raba wa jama'a na ciki da na waje. Ali na waje duk hankalinsa da tunaninsa na kan Amal. Shi ko kaɗan bai so ya ga ana ɓata mata rai. Su kuma mutanen gidan burinsu su ga ɓata ranta. Duk inda Amal ta shiga a gidan sai ya tuna mata da mahaifiyarta. Hakan ya sa ta ji hankalinta na tashi, ta rufe ido ta tuno mahaifiyarta da irin rayuwar da suka yi da ita. Hankalinta ya mummunan tashi, ta yi saurin buɗe ido tana ajiyar zuciya. Murya Alhaji Ismail ya dawo da ita hayyacinta, haka ya dinga sauke mata kwandon masifa. Ya ce ta tattara ta bar masa gidansa. Abin da ya haɗa su ya riga ya raba. Ya ƙara jajjada mata dama bai taɓa ƙaunarta ba, kuma mutuwar mahaifiyarta ba zai sa ya so ta ba. Asali ma ƙara tsanar ta yi, ta sanadinta ya yi rashin matarsa, ta kuma sa ‘yarsa a baƙin ciki. ‘Yarsa da yake matuƙar so ya sa mata burin auren Aliyu. Dalilinta komai ya rushe. Ya ce, "Ban san ki, ba na ƙaunar ganin ki, ki fita ki bar min gida." Kanta a sunkuye bata ce komai ba, sai ma mamaki take. Shin shi kan wannan wani irin mutum ne ke mata tsana mai tsanani haka? Ta rasa dalilinsa na wannan tsana. Ali ya shigo ran shi a ɓace ya ja hannunta. "Zo mu tafi Amal, na faɗa miki ba zan jure wani yana cin mutunci da zarafin matata ba. Sai har yanzu ina ganin mutuncin mutumin nan kaɗan albarkacin mama da Ibrahim, amma idan aka ci gaba a haka an jima zan yi abin da bai kamata ba. Don haka tun kafin abubuwa su kwaɓe ki zo mu tafi." Ta ɗaga kai, ya zan yi da tafi ana karɓar gaisuwa, ga su Ibrahim, ya za a yi da baƙi? Ya kalle ta rai a ɓace. Ya tsare gida ba wasa ba dariya ce, "Na ce ki zo mu tafi, na faɗa miki sau biyu, ba na son maimaita na ukun, kina ji na?" Ta kiko ta sha jinin jikinta, ta ga sabon Aliyu ba wasa a fuskarsa, tamkar bai taɓa dariya ba. Gaba ɗaya ma ta ji tsoronsa ya kama ta, ba ko musu ta yafa gyalenta ta bi shi, hannunsa riƙe da nata suka fita. Idanta na kallon Ibrahim sai sharar hawaye yake, yana kallonta bai son rabuwa da ita. Take ta ruɗe ta ji hankalinta ya tashi, tausayin Ibrahim ya kama ta sosai. Wace irin rayuwa zai yi a gidan nan? Allah ka tsare min ɗan uwana da ma ƙannena gaba ɗaya. Mota ya kai ta ya buɗe mata gaba ta shiga, ya kira mata Aisha suka yi sallama. Aisha na kuka yayin da Amal ta kau da kai don kar ta ƙara sa ta kuka. Tabbas dole za ta yi rashin Amal. Kullum suna tare ba dare ba rana. Ta ce, "Wayyo Amal, I will miss you." Amal ta ɗago kai ta dube ta. "Ni ma zan yi rashin ki Aisha. Sai dai ai zumuncin mu na nan, za mu dinga ziyartar juna. Ki kula da kanki kin ji Aisha ta, sannan ki kula min da Ibrahim please." "Insha Allahu Amal, ki kula da Aliyu, ki riƙe shi da amana, sai wani lokacin." Nan ta juya ta tafi kar ma ta ga tafiyarsu ta ƙara kuka. Aliyu ya bi ta ce, "Aisha kar ki damu, koyaushe kike son ganin Amal ko take son ganin ki za ku ga juna, za ta dinga zuwa, ke ma na san mahaifinki ya san tsakaninku, ba zai hana ki zuwa wurinta ba. Na ji za ki soma karatu a jami'ar Gombe, to Allah ya ba da sa'a, a mai da hankali a yi karatu, a kama kai, a tsare kai, a kula da addini.
Sannan duk lokacin da kike cikin damuwa ko buƙatar wani taimako, to ki tuna yayanki na nan. Na ɗauki ki tamkar ƙanwata. Duk matsalar ki ki faɗa wa yayanki, da ikon Allah zan yi ƙoƙari na yi miki maganin matsalar ki. Ba zan taɓa manta mutuncin ki ba. Aisha, a duk mutanen da nake ganin Amal da su, ke kaɗai ce na ga yawan ƙauna da kike mata tsakani da Allah. Ke kaɗai ce mai taimaka mata a duk lokacin da ta shiga matsala. Saboda haka nake mutunta ki da girmama ki saboda wannan karamci naki da mutuncin naki. Ya ciro waya BlackBerry mai tsadar gaske ba ta ce, da layi da komai a ciki. Haka akwai lambata da ta Amal. Za mu dinga gaisawa kullum. Ya yi mata murmushi. Ta yi dariya, na gode yayana. Ka kula min da aminiyata sosai. Insha Allah ƙanwata. Daga nan ya juya suka yi sallama. Ya same ta a zaune cikin mota, ta harɗe hannu, ta wani ɓata fuska. Ya shiga ya rufe ta tare da tayar da mota. Suna tafiya ko kallon shi bata yi ba. Yamma ce lis, magariba ta kusa, hanyar cikin gari suka nufa. Suka kama inda gidan Aliyu yake, wanda ya siya tun kwanakin baya. Sai da suka ɗau hanyar sosai sannan ya ja yi fakin a gefe guda. Bai fita daga motar ba, sai dai ya tattara hankalinsa duka ya mayar a kanta yana kallonta. Ta yi saurin kau da kai. Ya ce, "Please Amal, ki fahimce ni. Dole ne ta sa ni na yin hakan. A halin yanzu ba abin da za ki samu a wannan gidan sai baƙin ciki, cin mutunci, shi kaɗai ne abin da za ki samu, da ɓacin rai wanda dama kina ciki, wani ɓacin rai da damuwar rashin mahaifiyarki. Kina buƙatar kwanciyar hankali da mai kwantar miki da hankali. Ba wai inda za a dinga ɗaga miki hankali ba. Zuciya ce da ke, kin san fa zuciya tana da iyakar abin da za ta iya ɗauka. Idan aka ɗora mata abin da ya fi ƙarfinta, bugawa za ta yi. Na damu da ke da lafiyarki, kwanciyar hankalinki da farin cikinki. Shi ya sa na ɗauko ki daga can. Ban yi niyyar raba ki da ɗan uwanki Ibrahim ba. Kina tare da shi a koyaushe kike son ganinsa. Za ki gan shi. Zan iya ɗauko miki Ibrahim don farin cikinki na dawo da shi wurinki. Duk kowane irin gata kike so zan masa, amma kin san mahaifinsa ba zai yarda ba. Abubuwa ba za su tafi yadda kike so lokaci ɗaya ba. Dole sai a hankali. Lokaci shine maganin komai. Lokaci shi zai daidaita komai. Lokaci shi zai koya wa kowa hankali ya san me ke yi. Idan ba kya nan kowa zai ga ranar ki Amal. Dole ki ba wa ƙannenki da mahaifinsu lokaci. Shi zai iya gyara su, su nutsu, su san amfaninki a rayuwa. Duniya ce wanda bai zo ba ma tana jiransa. Please my Amal, ki fahimce ni. Amal, na damu da ke da farin cikinki. Amal, ina son ki, ina ƙaunar ki. Ko yaya na ga ɓacin rai da damuwa a fuskar ki, ban iya jurewa. Yana damuna, yana min ciwo a rai. Please my love, ki daina fushi da ni. Lokacin ta ɗago kai suka haɗa ido, tausayinsa da sansa suka dira a zuciyarta. Wani irin santa da ta gani a idonsa ya sa hankalinta ya tashi, ta ji ƙaunarsa da sansa wanda bata san daga inda suka ɓullo ba. Suna shigarta, amma duk da hakan ta kasa ce masa komai, sai dai a idanunta da fuskarta ya ga alamar ta huce. Haka wani abu da ya sa shi farin ciki shine yadda ya hango ƙaunarsa a tare da ita. Ƙwayar idonta yana ɗauke da saƙonni masu yawa wanda ya karance su cikin shirinta. Hakan ya sa ya ji mutuwar jiki da kuma ƙwarin gwiwa lokaci guda. Nan ya ci gaba da tuƙi suka nufi hanyar gidan. Sun isa ana kiran sallar magariba, inda mai gadi ya buɗe gate da sauri. Gida ne mai kyan gaske, ba sai an faɗi ba yadda masu kuɗi ke tsara gidajensu, sai dai na Aliyu da ɗan bambanci. Bambancin ko shine kana shiga gidan zaka ji zuciyarka da jikinka sun mutu. Gida ne irin na masoya mai ƙunshe da kalar soyayya, yarda da kuma aminci. Madaidaici ne, ba wani ƙaton gida ba ne, sai kyau da tsari. Shi ya fito ya buɗe mata ƙofa gami da kama hannunta, daga ita sai gilanta. Haka ta taho. Ko mai sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wadda ta tace shirin, Maryam Muhammad Usman, sai kuma shugabar sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Babe Nice, dukkanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ni Karimatu Abdullahi Mai Kano da na gabatar da shirin nake cewa assalamu alaikum.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.